Yadda wani saurayi ya ce shi da kansa ya tura wa budurwarsa style ɗin kunshin da yake so ta yi, kuma da ta yi ɗin sai ya biya kuɗin.
Ni da kaina ne ma na tura mata style ɗin lalle da za ta yi.
Wai shin su kuma matan auren da suka yi kwalliyar sallar, mazajensu kuma ba su gani sun yaba ba, wai yaya suke ji, tunda dai saboda su ake yi. To su ma 'yan matan da suke wa samarin idan ba su yaba ba, suna jin wani abu ko kuwa dai su ba komai, tunda sauran samarin titi za su gani su yaba, don wani bai ba, ai ba wani abu.
To amma shi ta ɓangaren shi saurayin nawa gaskiya bai yaba ba, bai gani ba balantana ya yaba ba.
Ita kuwa wata cewa ta yi, ba ta yi niyyar yin ƙunshin ba, amma da saurayinta ya nuna yana so sai ta je ta yi saboda kada ya kalli na wata.
To amma sai saurayi na ya min magana, ya ce da Allah in mishi lalle, yana so in mishi lalle saboda yana son lalle, yana so ya gani.
Wasu matan kuwa sun ce, ai mazan gaba ɗaya ma ba sa nuna sun gani, har sai sun musu magana, sannan suke cewa wai ai sun gani.
Ka yi maganar sannan sai kuma a ce ai abubuwa ne suke yawa.
Wannan magidancin kuwa cewa yi shi da kansa ya kai ta kuma ya ɗauko ta, tana fitowa ya ce kai an tashi kawai.
Sako ya je inda ake buƙata ya je. Ta yi kawai. An tashi, an tashi.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama, har ma da wani sabon fannin namu da za mu rinka kawo muku mai taken yankan ƙauna, ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Maryam Ahmad Alim Manzu.
An bayyana cewa kamata ya yi mutane su ɗore da ibadar Allah da kyautatawa kamar yadda ake yi a cikin watan azumin Ramadana. Sannan kuma akwai zargin wasu ɓata gari da hallaka wani matashi baban gida mai cajin waya tare da kwashe dukkan wayoyin da mutane suka bashi caji. Wata kotu ta umarci bankin GT da ya biya tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, kuɗi sama da naira miliyan 5. A nan ma hukumar doka da ladabtar da 'yan sanda ta ƙasa ta sanar da tura sabbin kwamishinonin 'yan sanda jihohi 12, ciki har da nan jihar Kano.
Sannu Maryama. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya kalli batun Sitta Shawwal daga bakin Nafisa Ahmad.
Azumin Sitta Shawwal mu dai muna da niyya, muna roƙon Allah ya ba mu iko mu yi. Sako daga Maryam, ƙaramar hukumar Kura. Baba Suda, azumi ai ibadar Allah ce, insha Allahu mun gama na Ramadan kuma za mu ɗora da wannan guda shida. Sako daga Usman Khalid Gurjiya. Ai Baba Suda, sai dai mu ce alhamdulillah, sakamakon wannan azumin gaskiya ba a sha wahala ba, saboda babu rana sosai ba kamar yadda aka yi zatonsa ba ya zo. Shi yasa muke da niyyar ci gaba da Sitta Shawwal. Sako daga Usman Galiliyo. Baba Suda, masu ƙoƙari da himma har sun fara, wasu kuma suna ɗauke da niyyar za su yi, mu dai sai dai fatan lada, Allah ya ba mu ladan niyya kawai, in ji saƙon Sagir Saga 'yar gaya. Baba Suda, azumin Sitta Shawwal yau har na kai uku, muka yi Ramadan na tsawon wata guda, ballantana azumi shida shine zai gagara, Allah dai ya ba mu lada, sako daga Halima Ƙarfi. Mu dai muna nan mun yi niyya, kuma insha Allahu za mu yi duk da dai ba mu fara ɗin ba. Sako daga Aisha Darmanawa. Baba Suda, mu dai za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu, daga Mustapha na Brigade Minjibir. Baba Suda, ai shi kansa Ramadan ɗin dan ya zama dole ne, amma fa yunwa babu daɗi. Sako daga Ahmad Naya'u.
An gaida Nafisa. Jigon rahotanninmu na wannan rana kuma zai kalli yadda wasu mazan suka rinka ƙin yabawa lokacin da matansu suka yi musu kwalliyar sallah. A hannu guda kuma sai muka ɗan ƙara da su ma 'yan matan da samarinsu ba sa yaba kwalliyar, tunda dai su a nasu ɓangaren ba kasafai aka fi yawan samun hakan ba. Domin dai a mafi yawan lokuta matan auren ne suke tashi da duku-duku su gama gyaran gida a tafi gidan ƙunshi a zauna duk zafi a haukan layin ƙunshi. Wani lokacin ma sai an saka maka kunshin hannu da ƙafa, wani an takure waje ɗaya sai buƙatar tashi ta zo, amma haka za a daure dole a zauna waje guda babu yadda za a yi. In dai ba ko kadangare ba da idan tsoro ya kai ya kawo za a take kunshin a gudu. Amma idan mai ƙarfin hali ce haka za ta daure ta dunkule waje ɗaya ya wuce ta gefe a guje dudan gudun saboda kada a ɓata kunshin. Ana son a burge mai gida. Haka za a yi ni cir sai dare, amma fa gogon naka haka za ta shiga gida ta ci gaba da aiki da wasu hidimomin, ba zai nuna ma ya gani ba balantana ya yaba.
Wasu bayan an gama zaman jan lallan ma haka za su ƙara komawa su bi layin baƙi, duka dai domin a birge mai gayya mai aikin. Haka ma abin yake kasancewa a gidan gyaran kai, wato salon, da kuma gidan kitso, shi ma wannan wahala da layin za a bi, wai kada ka fita waje ka gana wata har ma ya burge ka, a barka da waiwaye a titi kana ƙara kallo tunda ba a yi maka a gida ba. Amma fa sai dai abin takaici da matan suka ce ba sa jin daɗinsa shine wasu mazan ba sa nuna cewa sun san an yi, balantana ma su yaba, kada ma a zo maganar ba da tukwici don an faranta masa rai. To amma sai dai duk da cewar an fi samun hakan ga ma'aurata, su ma 'yan mata da samarin akan samu ɗaiɗaiku da ƙorafin yadda suke dagewa su yi kwalliya amma babu ko in kula, kuma bayan su suke yi wa wasu, sun ce har tura musu ma suke yi, amma sai a share zancen, wanda kuma ba sa jin daɗin hakan ko kaɗan. Idan aka nuna an gani, ai su ma zai ƙara musu ƙaimi, gobe idan sun ji daɗi sai su ƙara wani kuma su nuna musu. Hakan ya sa jakadiyar Suda Nafisa Ahmad farawa da tambayar matan auren, wai yaya suke ji idan sun yi ƙunshin da kwalliyar sallan kuma mazajen nasu suka ƙi yabawa.
Na yi kwalliyar sallah, alhamdulillah.
To ya ɓangaren mai gida?
A gaskiya ya yaba sosai. Shirya yara, alhamdulillah, mun ɗebi yara mun je mun yi sallar idi, mun dawo kuma an zo an yi shagali a gida sosai, alhamdulillah.
Wani lokacin zaki ga idan kika yi ƙunshi ko fulawa ko kitso, shi da karan kansa ba zai ce ya gani yayi kyau ba sai kin yi magana. Yaya hakan a ɓangaren?
Eh, hakan yana kasancewa ƙwarai da gaske, amma wani wasu lokutan ana yabawar, wasu lokutan kuma sai ka yi maganar sannan sai kuma a ce ai abubuwa ne suke yawa.
To da sallar nan da ya gani sai da kika yi magana ko kuwa?
A gaskiya ban yi magana ba, ina yin kwalliyar ma ya yaba, alhamdulillah.
Su ma a ɓangaren mazan jakadan Suda Mudirkata Alkasim Gano ya jiyo mana ta bakin su, wai yaya abin yake.
Gaskiya dai na gani da idona, amma dai ban nuna na gani ba, kawai ci gaba ne da harkokina har sai da ta nuna mun a fili ta ce wai kai baka ga wannan fulawa ba, sannan na ce a na gani mana kuma ta yi kyau.
Shi kuwa wannan da ya fita zakka cewa ya yi, da kansa ya ɗauke ta da asusuba ya kai ta, kuma bai ɗauko ta ba sai 11 dare lokacin aka gama. Tana fitowa yana kallonta kafin ma ta furta komai, kawai ya ce an tashi, wato dai zance ya ƙare kenan.
Da haka tana fitowa ƙofar gidan ma ta ce ya, na ce an tashi. Ce ai ba ɓata lokaci ba, ba a yi asarar shi ba, kuɗin da aka baya ba a yi asarar shi ba, kawai sako ya je inda ake buƙata ya je.
Normal ta riga ta yi.
Sannu jarumi, irin kuma mata suke so, ai yabo daɗi ne da shi, sai ta samu ƙwarin gwiwan yin wani gobe ma. Su ma a ɓangaren 'yan matan sun magantu, sun bayyana su rukunin da suka faɗa. Nasu samarin sun yaba ko kuwa su ma dai sun yi sun kalli abinsu ne su kaɗai.
Shi ya biya kuɗin ƙunshin da komai da komai and he's so excited. Kin ga za a yi hoto, za a tura, zai gani, zai yaba kuma gaskiya.
Ni dai yanzu har yanzu dai ba mu haɗu ba da shi saurayin nawa, balantana ya gani ya yaba. To amma dai gaskiya mutane haka da na fita hawan sallah, 'yan uwa da ƙawaye da abokan arziki sun ga ƙunshi na sun ce yayi kyau sosai wallahi, kuma na ji daɗi a raina har ga Allah.
Wannan kuwa ta ce, ai ita bata ma yi niyyar yin ƙunshin ba, amma da ta fuskanci yana so sai ta tashi salin alin ta yi abinta don ba ta son ya kalli wasu a titin.
Sai saurayina ya min magana ya ce da Allah in mishi lalle, yana so in mishi lalle saboda yana son lalle, yana so ya gani, kai ya gani a hannun wasu matan ni ban yi ba. To na je na yi lalle kuma ya zo ranar da ya zo na mishi kwalliya ya gani ya yaba, ya ce na yi kyau sosai, ya yaba sosai sosai.
Gaskiya dai kin taimaki kanki, don kuwa da baki yi ba, ai kuwa ga su can da yawa a social media, buɗewa kawai zai sha kallo abinsa, kuma ya ja bakinsa ya shiru. A ɓangaren samarin su ma fa sun magantu, inda suka bayyana mana nasu ra'ayin.
Kira na ta yi musamman aka ce min ka zo ka ga kwalliya, na yi kwalliya na yi kyau, gashi na je na yi fulawa. Ni kuma da na je da tukuicin da na mata shine na ce zo in miki hoto. Na mata hoto da daddaren nan, yes yes yes, ni an biya ni yauwa, an nuna min yes, ni ne the one.
Shi kuwa wannan cewa ya yi da kansa ya nemo ƙunshin a social media kuma ya tura mata irinsa, ya ce shi yake so, ya haɗa kuma da kuɗin ƙunshin ya aika mata.
Kuma ta turo min na gani na yaba na ji daɗin shi sosai. Allah ya kai mu sallar laiha. Yanzu haka ma na ajiye wasu style ɗin da za ta min na wannan lokacin.
Madalla da irin wanda 'yan matan ke so, ku zaɓa, ku aika kuma a yi muku ku ji daɗi. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995 muna sauraron ku. Kafin naku saƙon ya ƙara soga na babban jaka da Ahmad Garzali Yakubu Da ya leƙa mana shafinmu na Facebook da FM Kano akan muhawarar da kuka tafka.
To Baba Suda dai ya so jin ra'ayinku ne akan maudu'inmu na yau da yake ganin kamar akwai fifiko tsakanin yadda maza ke yabawa kwalliya ta 'yan mata yayin da matan aure mazajensu kuwa ai ko oho ba ma sa kalla balantana su yaba. Munir Isiyaku Lawan Kumbotso da ra'ayinka za mu fara, ya ce to mazan aure da fatan za ku rinka yaba wa matanku domin ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen yi muku biyayya. A gaskiya su ma matan auren mostly mazajensu suna yabawa kam, in ji Shitu, yayin da Sa'idu Rabi'u ya ce Baba Suda sarkin labari, abin da ya sa ba sa yabawa saboda na waje 'yan matan su ne suke ɗauki hankalin mazajen matan gida, to kuma sai a ankare daga nan sai ya saki baki ya wangale haƙwari. Yawa Ali mai gyaran takalmi ya ce daga nan dutsen jihar Jigawa ina tare da ku Baba Suda, ai duk wanda yake kishin matarsa kuma yake son ta dan Allah to idan ta yi kwalliya ai zai yaba mata. Yayin da Rabiu M dan bakale yake cewa ni har yanzu ba kwalliyar ba, hoton kwalliyar wai a hakan, daga nan sai ya fashe da kuka. Suleiman Yunusa Kibe ya ce Baba Suda kenan, ai wato abin da ya babu daɗi. Wato kamar yadda mu samari muke gani muke jinjinawa, to su ma ya kamata masu gida su rinka jinjina wa iyalansu lokaci da suka carkaɗa musu kwalliya ko zamantakewar tasu ta yi ƙwari. Daga nan sai ya bushe da dariya. Umar bin Samu ne yake cewa ai duk matan da za su yi wa mazajensu kwalliya su ƙi yabawa to fa ina tausaya musu. Daga nan sai ya ɗora hannu ya sosa kai ya kuma ajiyar zuciya. Hamisu Bala Hamisu Garko kake cewa duk namijin da ba ya ba matarsa in te kwalliya sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya haɗa mu da mata masu kwalliya wallahi. Nafisat Suleiman kin kasance kallabi tsakanin rawuna kuma da sakonki za mu karkare kike cewa ai kan wasu mazan ko kullum matansu za su canja kwalliya sau 10 wallahi ba za su yaba ba. Allah dai ya shirye su. Yadda ki ta sha martani a haka za mu karkare sakonnin gare ki Zainaban Bakori.
Madalla da babban jakada, da fatan kai ma dai ka kalla kuma ka yaba ɗin. Ka gani kai mai huɗu ma sai kai ta gani duk kai kaɗai, kaga kallo kala huɗu ma za kai kenan, ba kaman masu ɗaya ɗaya ba. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci domin karɓar saƙonnin talla, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. A nan kuma jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ce ta yi duba akan yadda a yanzu samari suka rage ba wa 'yan mata yawon sallah, ko menene dalilin gata.
A lokacin da ake kwalliya a bikin sallah, 'yan mata na kece raini wajen ganin an yi kwalliya don burge saurayi, wanda hakan ke sawa saurayi ya ɗauki barka da sallah ya bayar don kyautatawa. To ko shin a wannan lokaci na bikin sallar a wannan shekarar samarin sun ba da barka da sallar ga 'yan matan? Ga yadda wasu daga cikinsu suka yi mana ƙarin bayani.
To gaskiya kam ni da na je gidan su budurwata ba ita na ba ma barka da sallah ba. Na ba ma ƙannanta sun kai kimanin su shida su na ba ma barka da sallah.
Gaskiya ni dai ban ba da wani barka da sallah ba, amma duk abubuwan da ya kamata kai wa budurwarka na sallah da kayan sallah da kayan shan ruwa da sauransu domin mun yi wannan.
Su ma fa 'yan matan sun ce a wannan shekarar abun fa sai godiyar Allah.
To ai mazan kala-kala ne, akwai masu bayarwa, akwai marasa bayarwa, wasu kuma sai an ce ba ni sannan suke bayarwa.
Wannan sallan mako 2,000 kawai na samu a hannun wani. Sai dai alkawari alkawari ake ta yi min, har yanzu ban samu wannan barka da sallar.
To ko me yasa samarin suka riƙe aljihun a wannan lokaci? Ga yadda wasu daga cikinsu suka yi mana ƙarin bayani.
Sakamakon ni ban ma da budurwar da zan tsaya ina wani ba ta barka da sallah. Hakan gani nake kamar ina yankawa kare ciyawa ne.
Saboda wannan harkar cashless policy ɗin da ake ciki da kuma abubuwa da suka ɗan yawa a kaina.
Fatanmu dai Allah ya maimaita mana da rai da lafiya ya kuma hore wa kowa. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
Ko dai ke ma ba a baki ba ne shi yasa har kika tuna dama a baya ana bayarwa, yanzu kuma kin ji shiru. Ki mana bayani. Ita kuwa jakadiya Khadija Isaac Muhammad duba ta akan yadda kwanaki kaɗan da fitowa daga watan Ramadana amma har masallatai an rage cika ba kamar da ba da sauran ibadu kuma suka fara ƙasa.
A lokacin na azumin watan Ramadana, masallatai da dama sun riƙa cika dare da rana, ga kuma taimakon marasa ƙarfi da al'umma da dama, musamman ma mawadata suke yi, duk dai don samun kusanci ga Allah. To ko bayan Ramadan ɗin ya wuce, masallatan suna nan yadda suke a cikin azumin, ko tun da azumin ya wuce su ma sun tsaya sai wani azumin ya dawo? Ga abin da wasu mutane suke cewa.
Da dama za ki ga matasanmu lokaci na ibada da ake zage dantse shine Ramadan. Amma idan ya wuce ya bar mu, to za ki samu da dama daga cikin ɗabi'o'in waɗanda suke ba a so, za ki ga wasu sun dawo da su sakamakon wai Ramadan ya wuce.
Gaskiya na samu darasi da yawa.
Abubuwan da sai a hankali, saboda da lokacin da ana azumi kowa za ki ga yana ƙoƙarin yana kwatanta ibadan shi, amma daga zarar fa an ce sallah ta shigo, wasu za ki ga nan a nan wajen shagulgulan sallah ma suke ƙoƙari su ɓata rawansu da tsalle, saboda irin shigan da suke yi haka duk bai kamata.
An zo an yi sallah, shikenan an kama shagulgulan sallah, wani ma cin abincin ma sai yayi ƙara'i.
Malam Ali Ɗan Abba malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin haske game da yadda al'umma za su yi rayuwa bayan watan azumin ba tare da sun saɓa wa Allah ba.
Ba daidai ba ne ya zama na cewa saboda fitar Ramadan mutum kuma ya koma wasu abubuwa na sakarci da shashanci da fasikanci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu wannan. Wato daga abin da yake tabbatar da azumin mutum ya samu karbuwa, kamar yadda malamai suka tabbatar, to shine a ga mutum ya zarce da aikin alkhairin da ya faru a cikin lokacin Ramadan.
Fatanmu dai Allah ya sa mu ɗora daga inda muka tsaya wajen ibadar Allah da kyautatawa masu ƙaramin ƙarfi. Khadija Ishaq Muhammad Baba Suda.
Allah ya sa ba kya cikin waɗanda suka fara canzawar, duk da dai na san ke ba hakan kike ba. Yanzu kuma sai sabon fannin da za mu fara kawo muku mai suna yankan ƙauna, wanda zai rinka duba akan irin yaudarar da aka yi wa saurayi ko budurwa daga ɓangaren mu na shafukan sada zumunta tare da Buhari Isa.
Fannin namu zai fara da labarin wata matashiyar budurwa wadda abokan saurayinta suka shiga suka fita har sai da suka raba soyayyarsu.
Ya ganni a gurin abokin shi, ya ce yana so na. To daga nan muka exchange number. Da ya zo ya ga na faɗa tarkon shi da ya gina min na san shi, sai abubuwa suka ja baya. To saɓanin da muka samu, zan iya ce maka through abokanansa ne, su ne suke gaya mashi ya kula ni ko ba zai kula ni ba. Abokanan shi sun fiye mashi komai. In ban yi ƙarya ba, na ji ya taɓa cewa ma abokanansa sun fi iyayensa. Na siya mashi glass, sai abokin shi ya ɗauka ya sa. Sai na yi snapping na tura mishi, na ce mishi, me yasa na siya maka abu ka bar abokinka ya sa, kai ba ka sa ba? A wannan lokacin sai ya ban haƙuri, ki haƙuri abokin shi. Dama ina shiga chat ɗinmu, ya karanta, ya kira ni, yake ce mini wai nawa ne glass ɗinki? Ka san mace, rai ya ɓaci, muka ringa exchanging word da shi, muka ta tura juna text mara daɗi hakan nan. Sai ya sauri ɗau waya ya yi blocking ɗina. Na gaya wa ƙanwar mama na, nace ni fa kamar wane kaza ya blocking ɗina. A lokacin take ce min wane kaza ki da shi kika yi faɗa? Na ce a'a, sai dai ko abokin shi shine zai blocking ɗinki, bari in kira shi. Ta kira shi suka yi magana, sai yake ce mata ai shi ba shi ya blocking ɗina ba, zai yi wane kaza ne ya blocking ɗina, but bara ya kira shi ya ji me yasa ya blocking ɗina, me yasa ka yi blocking wace kaza. Kawai sai ya fara sata raina min abokanai na, ita wace ce mace ko ƴar kwal ce, ba ta raba ni da abokanai na ba, ita ta sa abokanai na a gaba, abokanai na su ne gata na, ni zan iya wulaƙanta mace akan abokanai. Tana gaya mutane zan aure ta, yaushe ce zan aure ta? Ni ban taɓa mata alƙawarin aure ba, ko ban ce zan aure ta ba, ita take so na aure ta. Oh my God. To kaga ni ma bari in gaya miki, yanzu aure na ya kusa, zan yi aure. Gaskiya lokacin da abin da ya faru, da yake mama na min addu'a Allah ya sassauta min, ni ma ina wa kaina addu'a Allah ya sassauta min, sai kuma Allah ya karɓi addu'ata. Wallahi kafin sati na warware.
Fannin yankan ƙauna kenan wanda zai riƙa baku dama domin fayyace labarin ƙalubalen soyayyarku. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a sake jin mu da labarin wata matashiyar ko kuma wani matashin. Buhari Isa, Baba Suda.
Sannu Buhari, muna jiran jin naka labarin, ko kai an maka yankan ƙaunar ko ku kai ma dai baka cikin su. Domin jin cikakken labarin ku tafi shafinmu na YouTube da Life M Kano, inda za ku tarar da cikakken labarin abin da ya faru. Yanzu kuma ga jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
A makon da ya gabata, mun tsaya ne a inda masaniyar ƙasa da yanayi, Umma Ma'amun Bello, mun tsaya ne a inda take bayani akan asalin kalar da ruwa yake da shi. A wannan mako kuma, za mu ji yadda ake samun bambancin ɗanɗanon ruwa idan ƙasar gurin ko kuma dutse ya bambanta.
Shi duwatsun da suke shimfiɗe, wanda doron ƙasa yake kansu, wanda suke ƙarƙashin ƙasa, kowanne akwai halittarsa, akwai irin nutrient ɗin da suke cikinsa. Shi yasa wani lokacin zaki ga ruwan rijiya a wani wurin Idan kika ɗanɗana shi zaki ji yana da ɗanɗanon gishiri ko ɗanɗanon kanwa haka, to ya danganta da dutsen da yake shimfiɗe a ƙarƙashin ƙasar da aka samar da wannan rijiyar. Ita wannan shimfiɗa ta dutse wanda yake ƙarƙashin ƙasa, Allah ya shimfiɗa shi yadda ya kasance ana samun bambanci daga wuri zuwa wuri. Ko ƙasar duwatsun da suke ƙarƙashin ƙasa ta garin Kano misali sun bambanta daga wuri zuwa wuri. Kuma kowanne ruwan da aka samar da shi yana ɗaukar ɗabi'ar wannan dutsen da yake ƙarƙashin ƙasa ne. Idan kin ji ɗanɗanon gishiri, wurin da aka samar da ruwan ƙasar tana da wannan ɗanɗanon, shi isa zai shiga sai ki ji shi a cikin ruwa. Amma shi ruwa ba shi da kala. Yadda kika gan shi a rijiyar sai dai ya saje da kalar ƙasar da take cikin rijiyar ko kuma dutsen da aka samar da ruwan wanda yake ƙarƙashin ƙasa.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Da fannin kimiyyar duniyar bil'adaman ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki shine mai sanya mini idanu. Muzammil Ibrahim ya kasai jagoran shirin. Abba Ibrahim Lafazi ya sada ni da ku kuma ya tace. Ni Zainab Aminu Bakuwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.